Allah sunansa ne ya gyarbi bayinsa a bankasa. Fatara wani lokaci zuwa wani lokaci, wani yanki zuwa wani yanki. Yanzu wannan yankin da muke ciki yanzu, Allah ya gyarabe mu da zuba da jini, da sata, da kuma in kaso da rashin tausayi. A zube muke. To abun bakin ciki, Malam Habibu, har yanzu ba mu gano cewa wannan abu jarabawan daga Allah, don mu kama hanyar da za mu samu warware, mu samu rahama wurin Allah. Kullu a cikin lallabe, cikin duhu muke. Ya kamata lokaci ya yi, tun da Boko Haram suka fara, da fitinan da aka fara na sace-sace da ƙwace waya da shan ƙwaya, da ya kamata, malam, a yi tunanin cewa abubuwan za su fi karfinmu nan gaba.
Subhanallah.
To ya kamata a zauna tattauna a san yadda za a yi. Farko dai muka yarda cewa wannan jarabawa ne daga Allah, to ba za mu ta zage-zage da la'anan juna da tsine ma juna da kage-kage a mai da abu siyasa. Za a koma na ga me sababin da wannan abubuwan suka faru.
Haka.
Me sababi?
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.